'Yan uwana ɗalibai, farin ciki da alkhairin Allah ya kai zuwa ga zukatan. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya tsare mu da ilimin da baya da amfani. Allah ya tashe mu daga cikin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun san 'yan uwana, duk duniya Allah bai taɓa yin mutum mai daraja, mai falala, mai ƙima, mai karamci, mai mutunci, mai iffa, mai kamala kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Innahu rasulullah bal khalilullah, zakkahu wa tahara, addabahu fa ahsana adaba, madahahu Allah faman yu'ibu. Wani malami ya ce, man lam yathir dhaka at-ta'amul raw'ahu fa dhaka alladhi mimman antajathu al-ba'aim. Yace duk wanda an ambaci Annabi baya shauki, baya jin daɗi da karsashi, ya ce wannan dabba ce da dabba suka haɗu suka yi barbararsa aka same shi. Ashe Annabi Muhammad shine ruwa mai daɗi, Annabi shine fari taskal, waninsa kuma shine duhu. Ko kun gane da wa nake? Shine wancananka. Addinin Annabi Muhammad shine garai, addinin waninsa kuma wannan bilhu ne. Yaya wanda yake da ɗawisu za a ƙwace a bashi jaɓaye murna? Ya mu da muke da manzan Allah balaraban Makka wanda aka rantse da garinsu, la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad. Ya wanda aka rantse da rayuwarka aka ce la umrika? Ya wanda aka ce alam nashrah laka sadrak? Ya wanda Allah ya yi masa bayanin cewa duk wata gaba ta jikinsa sai da Allah ya wanke ta, zaka ajje wannan ka ɗau waninsa? Allah ya ce da shi, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Wasu malaman ma sun ce Allah subhanahu wata'ala shine malamin manzon Allah. Aka ce menene hujjar ku? Suka ce Qur'ani. Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan allamahu al-bayan. Suka ce Ar-Rahman shine Allah. Da haka suka ce shine ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ya wanda aka ce duk abin da zai faɗa ma babu wani abu na shirbici, duk abin da yayi yayi daidai. Aka ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Zuciyarsa fa ma kazabal fuadu ma ra'a. An gyara zuciyar, an wanke ta tas, aka sa mala'ika Jibril ya yi operation ɗinta, ya cire duk wani rabo da shaiɗan ke iya tsarma wa zuciyar ɗan adam, aka cire daga tare da manzo Allah. Shi yasa baya hassada, baya giba, baya ƙyashi, baya baƙin ciki, kullum burinsa a shigo musulunci. Ga kuma tawadu. Wani mutumin ƙauye wata rana ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ga manzon Allah sai ya hautsuma, irtaddat fara'isuhu, irta'ada fara'isuhu. Sai Annabi ya ce da shi, ya akhal arab, hanun ilaik, inni lastu bi malik, innama ana ibnu imra'atin min Quraish kanat ta'kulu al-qadida bi Makka. Yace ka kwantar da hankalinka, ai ni ba wani azzalumin sarki ba ne, kai ni ba ma sarki ba ne, ni dan gidan wata mata ne dan aka bata gurasa da maɗi sai ta ci. Saboda tsagwaran tawadu'u. Suka ce rufi'a ila sama'i sabi'a wa wasala ila sidratil muntaha summa ada ya'kulu ma'al fuqara'i wal masakin. Sai da ya je saman kololuwa aka wuce aka je sidratul muntaha inda babu wata halitta da taɓa zuwa sai manzon Allah. Amma bayan ya dawo sai ga hannunsa a cikin kwano ana cin abinci da talakawa da miskinai. Babban burin Annabi shine kawai a musulunta. Yaro ne ba Yahudi yake masa shara, amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai gan shi ba, kawai sai je gidansa. Yana kwance a kusa da mahaifinsa yana cutar ajali. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. Yana zuwa bai yi wasa da wannan fursar ba. Shi yasa muka zama yan da'awa. Burin mu kowa ya fahimci sunna. Shi yasa ba ma jin tsoro a kanta. Duk abin da ta jawo mana ta yi daidai. Sunna, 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 sunna. Wallahi duk abin da kika ja mana mun siya, mun yadda. Wa ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ku duba yadda Annabi yake da ƙaunar ɗan adam. Yana zuwa ya ce wannan yaron, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, kar ka mutu a haka.
Sai yaron ya ɗago kai, ya kalli babansa, ya kalli Annabi. A ɗabi'un Annabi da ya gani, ya gasgata wannan manzon Allah ne na gaskiya. Yana so ya musulunta, amma yana jin tsoron mahaifinsa. Sai mahaifin nasa ya ce, "Ati Abal Qasim." Ya ce, "Kai wa baban Alƙasim biyayya." Nan take ya kalmar shahada, yana gamawa ya rasu. Annabi sai walwali da murna da jin daɗi, ya ce, "Alhamdulillahi alladhi anqazahu minan nar." Shi sa ƴan uwa masu daraja, Ƙur'ani mai girma cike yake da umarni a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam biyayya. Ƙa'ida ce daga cikin ƙa'ida ta qawaidul fiqhiyya cewa walaysa mashru'an min al-umuri ghairu alladhi fi shar'ina madhkuri. Duk abin da shari'a bata ambace shi ba, to ba a aikata shi, ba a ɗabbaka shi. Annal asla fi din at-tawaqquf. Asali a cikin addini zaka tsaya ne sai inda Allah da manzansa suka motsa ka. Baka da damar da zaka kirkiro wani abu da sunan shari'a ko ibada ka ce addini ne. To da haka wannan ka'idar ita ta gina mu akan kawai mu taiwa manzan Allah biyayya. Dan ya ce, "Kullu ummati yadkhuluna jannata illa man," duk al'umma ta, manzo Allah ce kaf za ta shiga aljanna sai wanda da kansa yaki. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Aka ce, ya ma'aikin Allah, wa zai ki shiga aljanna? Sai manzo Allah kawai ba da amsa biyu: "Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Kun ji fa duk rigimar da ya sa muka zama Ahlus sunna, muka zama Izalatul Bid'a wa Iqamatu. To ka dalili fa kenan, saboda kowa zai shiga aljanna sai wanda yake. Waye yaki? Shine wanda ya saba wa manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa, "Nazartu fil mushafi fawajadtu fihi ta'atar rasuli sallallahu alaihi wa sallam fi 33 mawdi'an." Imam Ahmad ya ce, na karanta Qur'ani daga farko har ƙarshe, na yi muraja'a, na maimaita. Ya ce sai da na samu guri 33 gaba ɗaya umarni ake akan abu manzan Allah kai tsaye. Munazarar Ƙur'ani fa irin ta Imamu Ahmad, ba irin tawa ba, da tadabburi da tafakkuri da bi a sannu da sanin tsantsar ma'ana. Ya ce sai da na samu a Ƙur'ani guri 33 cif, kowane guri umarni yake kai tsaye da wajibi ne abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Abubakar Ajurri yake cewa, summa faradallahu alal khalqi ta'atahu sallallahu alaihi wasallam fi nayyifin wa salasina mawdi'an. Yace Allah ya fallantawa halittunsa su bi manzan Allah, yace a guri 33 da ɗoriya min kitabillahi azza wajal, a cikin littafin Allah mai girma. Shekul Islam Ibn Taimiyya, dodon matsiyata, kasan an ce Ibn Taimiyya wani ransa ɓaci yake, saboda Ibn Taimiyya ya yi aikin da kamar yadda wani malami yake cewa akwai mutane guda huɗu uwa ba za ta ƙara naƙudar irinsu ba, saboda ƙwalƙwalwarsu da kaifin iliminsu da aikin da suke musulunci. Daga ciki akwai Ibn Taimiyya. Shi yasa ba za su so shi ba. Idan ya ɗauko aƙida ta Yahudu sai ya raɗe ta da Ƙur'ani da hadisi ya kai ta ƙasa. Shi yasa muke son Ibn Taimiyya. Ahmad bin Abdul Halim, haji sunansa Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taimiyya. Wato idan ka je ka duba al-ulama ul-uzzab alladhina atharu al-ilma an zawaj, shi yana daga cikin mutanen da suka fifita yada addini da karatu akan ma ya aure. Kwata-kwata ya yin aure saboda wannan matsalar. Kawai shi ne yada addini. Sun ce ba za ka gane Ibn Taimiyya ƙarshe ba ne sai ka ga suwaye almajiransa, irin su Ibn Abdulhadi. Duniyar ilimi ba za ta rayu ba sai da su. Irin su Shamsuddin Az-Zahabi mai Siyaru Alamun Nubala, almajirinsa ne, wanda shi iya Shamsuddin Az-Zahabi abinda suke cewa a kansa na baiwar da Allah ya wa Shamsuddin Az-Zahabi, suka ce da zai tsaya a filin Arfa haka, zai tsaya kyam, duk wanda ya zo hajji wannan shekarar sai ya zo ya tsaya ya ce masa, sunana wane wane, daga kabila kaza na fito, ɗan Najeriya ne, sai ka wuce. Sai wani ma ya zo, Daga wata ƙasa, adadin wanda suka zo wannan arfar, suka ce daga cikin baiwar da Allah ya wa Shamsuddin Zahabi, da za ku dawo ɗaya bayan ɗaya sai ya ce sunanka Adam Abdallah, ka zo daga garin Kano. Adadin wannan mutanen suka ce wallahi zai faɗi sunansu ba tare da ya kuskure ba, saboda an ji tsoron Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. To wannan fa almajirin Ibn Taymiyya ne. Ka duba Ibn Kathir, babban abin mamaki, mai tafsirin Ibn Kathir wanda kuka sani da Ibn Kathir Abubakar, wanda yake da Bidaya wa Nihaya, shi ba ma almajirin Ibn Taymiyya ba ne, almajirin almajirin Ibn Taymiyya ne, dan shi almajirin Ibn Abdulhadi ne. Suka ce akwai wani lokaci da Ibn Taymiyya ya ware musu, ya buɗe musu islamiyya. Suka ce Ibn Kasir ɗan islamiyya ne a almajiran Ibn Taymiyya, almajirin islamiyya ne. To yaya Ibn Taymiyya yake? To shi sa dan biɗa ba zai so maka Ibn Taymiyya ba har abada. Amma mu muna son kayan mu ai, tunda mun san aikin da ya musulunci. To Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa wa qad aujaba Allahu ta'atar rasuli sallallahu alaihi wa sallam ala jami'in nasi fi qaribin min 40 mawdi'an min alquran. Yace Allah ya wajabta wa mutane bin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sama da maudu'i, sama da guri 40 a cikin Qur'ani. Kaga Imam Ahmad ya ce guri 30 da nawa? Da uku. Ajurri ya ce guri nawa? 30 da yan kai. Ibn Taymiyya ya ce me? Guri 40 a cikin Alƙur'ani. To wannan yake nuna maka yadda malamai na hadisi suke tatabbu da bin sunnar manzan Allah. Shi sa ba wanda zai ƙi malaman hadisi sai wanda yake so ya ƙirƙiro wani abu a cikin addini, saboda su malaman hadisi sun tsare, sun kafa, sun tsare. In za ka yi magana sai ka gaya musu inda ya inganta. Shi sa suke cewa al-isnadu min ad-din, laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Ya suka ce isnadi yana cikin addini, ba dan isnadi ba da wani sai ya faɗa abin da ya so a cikin addini. To da haka ake kin su. Shi yasa yau za mu yi magana ne akan malaman hadisi. Aƙalla mu zaburar da juna wajen mu tsaya mu yi wa hadisin manzan Allah aiki, kar wani ya zo ya magana ƙarya a cikin hadisi. Eh, ya kai ma hadisi ka ce kai awwalu has-sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadda aw yu'al yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Sai ya gaya maka. Eh, ya ce ai hasan ne, wal hasanun ma'rufun turqun wa ghadat rijaluhu laka sahih ishtaharat. Sai ka ce wa kullama arrutubatun fa huwa kasur fa huwa menene da'ifu wa huwa qasamun kasir. Idan ya baka labari annabi yayi kaza a shingide, sai ka ce wannan shine hadisi musalsal. Musalsalun qul ma ala wasbi ata mithlu ama wallahi an banil fata kadhaka qad haddathani qa'ima aw ba'da an haddathani tabassama. Dole mu nemi wayewa a cikin ilimin hadisi, yanda wani ba zai zo ya raina mu ba, ba zai soki malaman hadisi ba. Ka san dan biɗa da ya taso malaman hadisi zai fara zagi, ya rusa, ya ci mutuncin malaman Qur'ani dan ya zauna lafiya. Ya zo a cikin hadisin Zaid ibn Thabit, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah ya ce naddara Allahu imra'an sami'a minna hadisan. Manzo Allah ya ce Allah ya haska fuskar mutumin da ya ji hadisi minna daga gare mu. Da manzo Allah ya ce minna, tare da shi kaɗai yake faɗar hadisin sai ya ɗauka. To ai sahabbai sun ji, sun rubuta, kaga isnadi ya samu ko? Manzo Allah sahabi, almajiran sahabban sun ji, kaga minna hadisan kenan. Ni na ji, ni na faɗa, sahabbai na sun ji, sun ji yadda almajiransu, almajiransu sun ji yadda almajiransu, an sami isnadi ko ba su ji ba? To shi sa manzo Allah ya ce Allah ya haskaka fuskar wanda ya ji hadisi daga gare mu. Fa hafizahu, sai ya haddace wannan hadisin da kyau, hatta ballagahu, sannan ya je ya isar da wannan hadisin kama sami'ahu, a yanda ya ji shi. Saboda ba a ƙara ne, ba a ƙara wa manzan Allah maganarsa. Shi sa in ma ka samu shakka sai ka ce au kama ƙala, kamar yadda annabi ya faɗa. Farubba hamil fiqhin ghairu faqihin. Manzo Allah ya ce ai zaka iya samun wani wanda yake ɗauke da fiqihu amma bai fahimci fiqihun ba.
Bai ma fahimci mai fiqhun yake cewa ba. Wa rubba hamilin fiqhin ila man huwa afqahu fihi. Sannan zaka samu wani mai fiqhu, amma wanda zai je ya sanar ma ya ma fi shi sanin fiqhu. Da haka ake so a kiyaye ilimi. Wannan hadisi Imam Ahmad da Turmuzi da Darimi sun fitar da shi. Akwai hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna bani Isra'ila iftaraqat ala 71 firqa. Manzo Allah ya ce banu Isra'il, Yahudu da Nasara, kawukan su a addini zai rarrabu gida 71. Ya ce wa inna ummati sataftariqu ala 72 firqatan. Ya ce amma al'ummata za ta rabu gida 72, kulluha fin nari. Manzo Allah ya ce gaba ɗaya waɗannan kasan da za su yi kaso 72 nan, annabi ya ce kaf ɗinsu ‘yan wuta ne, illa wahida, sai dai guda nawa kenan? Mun ce 70 da nawa? Da biyu kenan. 71 ina za su tafi? Kaso ɗaya su ne ‘yan ina? To kaga dole ni da kai muna son mu san ina kaso ɗayan nan take mu faɗa. To kaji fa dalilin da muka ce Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wannan magana ce ta manzon Allah ta sa muka zama Ahlus Sunna, saboda ya ce duk gaba ɗaya da ballutiya da arusiya da naqashbandiyya da qadiriyya da tijaniya da qadiriyya da qadariyya, duk annabi ya ce ‘yan wuta ne, sai guda ɗaya tal. Wannan fa ka gane kai ta shafa, baka gane ba kai ta shafa. Ni dai na gane kuma na tsaya a inda manzon Allah ya tsaida ni. Ah, ai yau dai ba izalan ma mai kaushin muke ba, yau mai sauƙi muke ta karatu ai ake. Ko ba hadisi muka karanta ba? Annabi ya ce Yahudu da Nasara za su rabu kaso nawa? 71. Al'ummarsa kuma ya ce al'ummata, ma'ana za ka gansu ka tsammanin na annabi ne, amma wallahi ba na annabi ba ne. Ai annabin ne faɗa, ya ce dukkaninsu suna wuta. Ai barka ji, koma Riyadus Salihin, Imamun Nawawi da yake ƙwararren malami ne, da ya zo ya maka bayanin wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u, manzan Allah sai da ya kwatanta ma yanda annabi ya kwatanta sahabbai. Annabi sai da ya ja dogon layi haka. An yi ko a Riyadus Salihin fa Imamun Nawawi sai da ya ja, sai annabi ya yi layi, fa khatta khututan yaminan wa shimalan, yaminan wa shimalan. Sai manzo Allah ya ce wannan dogon da kuka gani guda ɗaya shine tafarki na, tafarkin Allah, to ku tsaya a kansa. Sai ce kun ga wannan layukan? Ce kowane layi ɗaya shaidan zai zo ya zauna a kansa ya dinga da'awar a bishi. Manzo Allah ce to kar ku bishi. Dan Allah na tambaye ku, in dai mutum dama ba da ƙiƙi ba ne nan ba ɗaya, yaushe ga annabi har yi maka drawing? Annabi da kansa fa izana ma ya ce wannan ɗayan za ka bi, wannan ɗayan kuma babu sunan kowane irin ɗan adam a kansa. Shi sa yake ya ce alaikum bi sunnati, shine wannan guda ɗaya, wa anna hadha sirati, shine wannan ɗayan. To duk ɗariƙar da ka ji kowace ce an sa mata sunan wani mutum a kai, ajiye ta kawai, tana cikin wannan raba-raba, reshe ce na wannan raba-raba. Ko dai ba a gane karatun nan ba ne? Eh, an fahimta? To yanzu menene hanzari? Ka ba abin da annabi yake so, ka kaucewa abin da annabi me. To ana annabi ya ce illa wahidatun. To so dai ƙwaya ɗaya ita ce ba ta wuta. Wace ce ɗaya? Ya sunanta? Eh, ita ce arusiya. Annabi ya san arusiya? Ita ce ƙadariya. Kasa akwai Ƙadiriya, akwai ƙadariya. Ita ce ƙadariya? Ita ce mu'tazila? Ita ce khawarij? Duk ba ita bace. To wace ce? Sai ce wahiyal jama'a. Ya ce fa wahiyal. To wani zai iya yin tawili ya ce ai jama'a aka ce. To waye jama'ar? Annabi Muhammad. A shi sa a wata ruwaya ya ce ma ana alayhi yauma wa ashabi, ya ce abin da nake kai yau ɗin nan da kuma wa.
Ashe duk abin da ba a kai kaga ba, duk matsayin sai na Abubakar, babu wani addini da ake cewa Abubakariya, ko akwai? Duk matsayin Sayyidina Umar, akwai Umariya? Duk matsayin Sayyidina Usman, akwai Usmaniya? Ko akwai Aliliya? Babu, babu. Me yasa su tare da matsayinsu da Annabi bai da duniya, ko wanda bai baya duniya, bai ja gefe ya ce Abubakariya daga yau za ku yi ba? Bal ma sai na Abubakar cewa yayi da ya ce a fitar da jeshi Usama, rundunar Usama, tun da Annabi ya bada wasiyar lalle ta fita, ya ce ta fita. Sai na Umar ya ce, baka ganin halin da ake ciki, ga mutane sun yi ridda, ai kwara a jinkirta kar da ƙarfin mu ya ragu. Sai da Abubakar ya kalle shi ya ce, ya Umar, ya ce wallahi na rantse da Allah, ma kuntu atihi hayyan wa asihi mayyitan. Ya ce ba zan masa biyayya yana raye ba, yanzu bai da rai wai in saba masa. Ya ce ba dai shi ya ce su fita ba, ya ce wallahi ko za mu kare sai sun fita. Ya ce ba zan saba masa ba. Ya ce kawai ku fita. Bari ma ku ji wata sunna ta gaske. Usama fa a lokacin nawa yake? Amma sai da na Umar ya zo ya riƙe linzami, kafarsa ba takalmi. Aka ce, ya muka ganka da ka riƙe linzamin dokin yaro? Shi kansa Usama ya ce, ya za ka yi haka? Ya ce haka na ga manzan Allah ya yi maka. Ya ce to kuma waye ni? Ya ce ai kwaikwayo nake da shi. Malam, kai sunna kawai ka hutar da kanka, kaji a nan tsafta take. Biɗa wallahi hargowa ce, kar ka wani wahalar da kanka. Allah ka shiryar da mu. To bari mu ji malamai suwa suka riskar a ban fassarar wannan hadisin, suwa ake nufi. Ina fata an bayyana wannan. Ɗaya daga cikin malamai, Imamu Ahmad, yake cewa in lam yakunu ashabul hadith fala adri man hum. Yace in dai ba malaman hadisi ake nufi su ne wahiyar jama'a ba, yace ban san suwa ake nufi ba ne. Kaga suwa kenan? Malaman hadisi tsantsa, kana so baka so, su ne su Nasiruddin Al-Albani. Dole a ce sahahul Albani da afahul Albani. Wannan ne wa dan bakin ciki, dan biɗa ciwo. Wallahi baya ƙauna a ce Albani ma kadai hankalinsa tashi. Wai bature, kaji sai suka baturen za a ce wai malami ne. A kamar ya bature, Turawa nawa ne suka zo suka yi imani da Annabi? Salman al-Farisi ɗan garinku ne? Ni ina mamakin dakikancin dan biɗa. Wai to yanzu misali sai bature ya yi musulunta, shikenan musuluncinsa bai ba? To wannan shine abin da zamu fahimta. Ya zo a cikin hadisin Muawiya, wa man hiya? Sahabbai suka tambaye shi, qalu wa man hiya ya Rasulallah, gaya mana su waye wa'annan ƙwaya ɗayan da za su shiga aljanna, su muke nema. Kala, sai Annabi ya ce, ma ana alaihi wa ashabi, abin da nake kai da sahabbaina. To jama'a, nan tambaya ɗaya zan yi: menene abin da Annabi yake kai da sahabbai? Sahabbai ba aka ce abin da Annabi yake kai da ba. To ashe duk abin da Annabi da sahabban nan ba su yi ba ya zama addini? To babu rigima kenan. In tattauna ba za a yi ta gaskiya, akwai rigima ko babu? Babu. Wannan abin da kake yi, ka jawo gadon aba'inka daga can, ka like shi daga can, ka haɗa shi da can, ka joga ga sallallahu alaika wala alika wa sallim almajadi almajadi, wallahi ba lada. Ka daina kawai. Annabi bai ba. Inda Annabi yayi sai mu tambaye kar sai ka rasa da me zaka bashi magani, sai dai da aya da hadisi. To kuma ba sa son wannan. Allah ka shirye su, ƴan uwanmu ne, Allah ka dawo da su zuwa gare mu. Ya zo a cikin hadisin Thauban radiyallahu an, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala alhaq la yadurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amrullahi wa huwa wa hum kadhalik. Manzo Allah yace wasu daga cikin runduna a cikin al'ummata ba za su gushe ba suna samun taimakon Allah, kuma Allah yana ƙarfafa su, kuma su masu taimakon gaskiya ne. Wanda ya saba musu bai isa ya cutar da su ba, kuma ko ya cutar da su ba zai dame su ba. Haka manzo Allah ya gaya mana wannan. Ya ce kuma za su yi haƙuri su tsaya har sai al'amarin Allah ya zo. Wannan al'amarin Allah malamai sun fasara shi da wata ruwayar, wata iska ce za ta zo ta samu muminai nan gaba mai daɗi. Idan mumini ya shaƙa sai ya mutu, sai aljanna. Sai to za su tsaya akan sunna har sai wannan iskar ta zo. Iska ce mai daɗi, haka malamai suka fassara ta. Duk wanda ya shaƙa kawai sai ya mutu. Saboda anan kawai Allah so yake ya karɓe waɗanda suke kan sunna ɗin.
A bar ragowa a cikin al'umma. Allah ka samu daga cikin bayanka na gari. Ali ibn Madini, ɗaya daga cikin malaman Imam Bukhari, ya ce an hadhihi ta'ifa, yana magana akan suwaye waɗannan guda ɗaya, ya ce su ne hum ahlul hadithi, su ne masu sanin hadisin manzo Allah. Ka san har yanzu hadisi yana cikin mu. Yanzu ba so nake tsarkake ba, ka zo ma iya Najeriya a yanzu, in an ce nuna malaman hadisi na gaske, suwaye? Dan Allah, suwaye? Yanzu misali zan baka, ɗauki الشيخ العلامة فقيه الأمة، حدثنا موسى، حدثنا إبراهيم، حدثنا حدثنا حدثنا، ɗan suwaye? Dr. Ahmad Bamba shi ne wanda sunansa ma haddasana, ƙala haddasana, saboda bala'i na hadisi. Idan ka je Maiduguri, akwai malamin ma da sunansa Malam Bulugul Maram. Ahlus sunna ne, duk in ya wuce ma Malam Bulugul Maram, saboda duk inda yake sai ce zauna an koya ma Bulugul Maram. Mu dawo muna magana malaman hadisi wanda suka mutu ma kenan. Albani Zaria ba malamin hadisi ba ne? Bai shahara da hadisi manzo Allah ba? To yanzu ka dawo rayayyu, idan aka ce Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, suna da irinsa? Dawo sanin hadisi da kanikancinsa, a yi masa aiki a baka ma'ana duk dakikancin ka kasan an san harkar. Dr. Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, Profesa, kalli irin su Profesa Mansur Sakkwato. Duk wannan malamai ne da suka san wanda ya inganta da wanda bai inganta ba. Ya za ka yi? To sannan kuma a zo a kama hadisi da kaka ga mutum kamar aljani, in ya kwararo sanadi sai ya kai ƙarshe. Ina su Sheikh Alkasim Hotoro? Wannan duk irin yadda za ka yi adawa, ka san babu irinsu a cikin malamanka. Sannan in ka zo batun Alƙur'ani, la ilaha illallah, Ashaikhu Almufassir, ba na buƙatar sai na ƙarasa. Me sunansa? La haula wala quwwata illa billah. Wallahi idan ya shiga wata ayar, ana wani bayanin, sai ka dinga ganin wato subhanallah, baiwar ta isa, baiwar ta isa. Malam, duk irin yadda kake kin Malam Jafar, ka san Allah ya masa baiwa a sha'anin Qur'ani. Abin da zai baka mamaki, kwandasta ba wanda ba zama yake saurari Qur'ani ba, sai da Ramadana direba ya kunna masa ya ji a mota, zaka je yana cewa ko jaki ne kai, in ka ji karatun wannan zaka gane. Da Allah, ba ku taba ji ba? Dan a taba an ka ce wai tafsirin wa ka fi so, wa zai ce? To amma ga an ce wa in uttum udina, da suka dawo muka dawo. Haka zaka ji karatun ba wani daɗi. Waja a Musa, sai Musa ya zo, mu je gaba. To me ya zo ya yi? Kuma ina ya je? Ai kaga wannan ba karatu ake baka ba, ko ba haka ba ne ba? Hata ai magana ce ta gaskiya. Alam ashin na sharaha, ba mu ne muka wanke laka kai gare ka Annabi Muhammad sadara kirjinka, kirjinka. To me mutum ya gane? Da me aka wanke? Da me aka tace? Su waye suka yi aikin? To malaman sunna duk su suka zo da wannan. Ka san fada baka isa ka karantar da, wallahi ko Riyadus Salihin ya fi ƙarfin ka, baka isa ba. Sai da Malam Abubakar Gumi ya zo ya saka karatun Muwaɗɗa. Yaushe Ahlus sunna dole mu tashi yanzu mu yi karatu wallahi. Shi yasa Mutanabbi yake cewa lam ara fi uyubin nasi aiban ka naqasil qadirina ala tamami. Yace a duk aibin da Allah ya wa dan adam, ban san me munin wanda yake da ikon ya zama malami ya zauna kuma a wanda yake a jahili ba. Wani malami, wani ya zo ya same shi a masallaci, ya ce duk sanda na zo masallaci na ga taqra'una alqur'ana wal ahaditha wal ash'ara, sai in ga kuna karanta Qur'ani, hadisi, waƙe na Larabawa. Ya ce waƙa alayyan nau, kawai ni kuma bacci sai ya kama ni, sai in kasa bin ku mai wannan karatun da muraja. Me yake faruwa? Sai ce li annaka himarun fi mislakil insan. Ya ce saboda kai jaki ne da fatar ɗan adam. Ilimi dole ka tashi ka nema. Shi sa Imam Ahmad yake cewa al-ilmu la ya'diluhu shay liman sihha niyyatu. Qalu kayfa tasihhu an-niyyatu ya Aba Abdullah? Qala yanwi rafa al-jahlu an nafsihi wa an ghairi.
Ya ce ilimi ba abin da ya kai shi, amma ga wanda ya inganta niyyarsa. Ya ce to yaya aka ɗalibansa suka ce yaya niyyar ɗalibi za ta inganta? Ya ce shine yanwi rafa'al jahlu an nafsihi, ya niyyaci cewa shi a karan kansa yana so ya rabu da jahilci ne, ya je ya koya, wa an gairihi, bayan ya koya su ya zo ya sa wasu su ma su fita daga jahilci irin yadda Allah ya tsame shi daga jahilci. Ali bin Madini yake cewa su ne ahlul hadith wallazina yata'ahaduna mazahiba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke tsayawa suke kan alkawarin abin da tabarkin annabi yake kai, bus canja ba, suka tsaya akan abin da manzon Allah yake kai. Wa yudhubbuna anil ilm, sannan suna bawa ilimi kariya, ba sa yadda a shigo da wata barababiya a cikin harkar ilimi. Imam al-Bukhari yana cewa ya'ani ashabal hadith, ya ce waɗanda annabi yake nufi su kadai ne, su ne ma'abota hadisin manzon Allah. Haka Imam al-Bukhari ya fassara. Wa qala Yazid bin Harun, da Yazid bin Harun da Imam Ahmad bin Hanbal sun haɗa kan wannan maganar cewa in lam yakunu ahlal hadith, wa'annan fa da ake magana su kadai za su shiga aljanna in dai ba ma'abota hadisi ba ne ba. Yace fala adari man hum, ban san to suwaye wanda ake nufi ba, su ne wanda suka tsaya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sufyan Sauri yana da wata magana yake cewa al mala'ikatu hurrasus sama'i, ya ce mala'iku su aka sa dan su yi gadin sama, kar wani ya kai mata bara ko farmaki ko ya kai cutarwa. Haka ilimin da ya sauko, mala'iku su suke tsayawa sai ya isa zuwa ga annabi ba tare da wani ya sa san zuciya a cikinsa ba. Duk irin yadda aljanu suke kokawar su sa shubuha a ilimin Allah, haka aljanu suke wannan ƙoƙarin, haka ake sa mala'iku su mako su da mashi. To haka mala'iku suke wannan gadin. Sai ya ce wa ashabul hadith, amma malaman hadisi hurrasul ard, su ne masu ba da kariya a ban ƙasa, babu wanda ya isa ya shigar da magudi a cikin addini. To malaman hadisi ne kana magana sai a ƙarya ne, ya saba wannan ga abin da ya inganta daga bakin manzo Allah. Haka da malaman ɗariƙa haka kawai za su buɗe gidan rediyo su yi ta tatsuniya da ƙarya. Ni tun da nake Allah bai taɓa nuna mutane masu ƙarya 'yan ɗariƙa ba. Na farko mutum kawai ya zo ya ce wai kai ma Allah ne. Akwai ƙaryar da tafi wannan? Ƙarya ta biyu, yanzu akwai malamin da ya zo ya ce annabi ne ma malaminsa, shi ya koyar, annabi ne ya karantar da shi, shi da shi wai ya saka riga irin ta 'yan Sudan a gindin wata bishiya mai kama da alulluba. Ya ce tun daga farkon Ƙur'ani har ƙarshen sa annabi ne ya koya masa. A sahabbai ma duka ne koyi Ƙur'ani daga farko har ƙarshe a wajen annabi? To ka ji ga wani ɗan Kano, shi annabi ne ya ce ya sa wata riga irin 'yan ta Sudan da rawani a gindin wata bishiya mai kama da alulluba. Ni har yanzu na kasa gano alulluba ne. To haka zaka ga suna, zaka ga mutum babba kana kimanta shi amma sai ya ƙarya, kuma baya jin kunyar ƙarya. Wani kawai zai zo ya ce maka waya aljannan nan akwai wani malamin sa aljihunsa 70,000 ne, a duk aljihu ɗaya zai ɗauki mutum 70,000. To ai adadin mutanen Kano ma ba za su shiga ba. To ina mutanen garin su kuma? Riga mai riga 70,000, mutum 70,000, mutanen Kano za su cinye ta. To duk ragowar kuma wuta za su tafi. To kaga wannan ita ma ƙarya ce. To wannan shi yasa ba za a yi shiri tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a ba. Duk wanda ya ce ma da shiri wallahi ƙarya yake, sai dai a yi haɗin baki amma ba na gaskiya ba, saboda baya haɗuwa tsakanin maƙaryaci da mai gaskiya. Allah ma abin da yake tacewa kenan dan ya gane mai gaskiya daga mai maƙaryaci. Addinin ƙarya da falalar ƙarya haka suka dinga bawa al'umma. Allah ya kare mu. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa laisa qaumun indi khairun min ahli alhadith. Yace ban san wasu mutane da suke da alkhairi a guri na ba, in ji Imam Ahmad, sama da ma'abota hadisi. Laisu ya'rifuna illa alhadith. Yace ba abin da suka sani sosai hadisin manzo Allah. Ba wani abu da zaka zo ka gaya musu, da zarar ka zo su a kaga kawo hadisi. Ai shi yasa za su ce su ƴan izalan nan da ka taba su sai su ce hadisi ya inganta, da ka taba su sai su ce wannan bai inganta ba. Kai taba ni ka ji hadisi ma sunan su, sunan mu ne. Taba muka ji hadisi, ka taba muka ji aya. Duk in ka zo da abu sai mu ce to kawo aya, kawo hadisi. Ba za mu ƙyale ka ka gudu ba. Kawo aya, babu, to ƙarya kake. Kawo hadisi, babu, to wannan ƙarya ne, ba za mu yadda da wannan ba. Wallahi ko yau kuka kawo ayar hadisi, ayar maulidi, kuka kawo ayar da ta hadisin da ya tabbata a maulidi, gobe za mu yi namu.
Mu ba za mu yi wa annabi maulidi wata wata ba, ƙarya ne. Ai annabi ya fi ƙarfin wata wata, ko ba haka bane ba? Annabi kawai sai a wata? Ashe ma ba maulidin za a yi ba. Kai, Allah ya raba wa aya zaƙinta. Billahi lazi, da a ce maulidi ya inganta, wa'annan malaman da kuke gani su tsaya suna ba sunna, an zage su, an jefe su, har suka kawo ba su daina ba. Inda maulidi ya inganta, in suka shaharto maka maulidi, kai ka isa kai ya nasu? Ai magana ce mala. Allah ka shiryar da mu. Imam Shafi yana cewa iza ra'aitu rajulan min ashabil hadith, yace idan naga, inji Imam Shafi'i, kun san shi yana cikin ahlul baiti, bal ma kakansa yana cikin mutum biyar da suka fi kowa kama da manzan Allah. Imam Shafi'i yace idan naga mutum daga cikin malaman hadisi, ka anni ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam hayyan, yace sai in ji kamar naga annabi a rayi. Yace saboda me? Shi wannan bai yadda wata rayuwa ba sai ta manzan Allah. Dan Allah, su waye suke san annabi? To mu ne. Ba mu yadda bi wata rayuwa ba sai ta wa? Ka gani? قال أبو حاتم الرازي: لم يكن في أمة من الأمم منذ خلق الله آدم أمناء. Yace a duk al'ummar da Allah bai halicci wasu mutane ba tun sanda ya halicci annabi Adam zuwa yau, wanda suke amintattu, ya hafazuna atharar rasuli sallallahu alaihi wasallam, suke haddace maganganu da rayuwar manzon Allah, illa fi hadhihi al-umma, yace sai a cikin wannan al'ummar. Yace ba a taba samun masu kare sunnar manzon Allah irin sahabban annabi da mabiya addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Fa qala rajulun, sai wani mutum a gurin sai yace: ya Aba Hatim, ya kai Abu Hatim, rubbama rawa hadisan la asla lahu wala yasih. Ta ai zaka ga wataran kuma sun rawaito hadisin da baya da asali, bai ma inganta ba. Faƙala ulama'uhum ya'rifuna as-sahiha min as-saqim, yace malaman na gaskiya sun san wanda ya inganta daga wanda bai inganta ba. Daka dole sai mun tashi tsaye. In ba haka ba, wani sai ya zo ya mana ƙarya, wani sai ya zo ya yaudare mu, ya ƙirƙiro wani abu ya jefa maka shubha, sai ya ɗauko wani hadisi da bai ma inganta ba, sai ya kafa maka dalili a kansa, ya ce maka ai wannan shine dalilinsa da ya nuna maka, ko ya yi wa aya tawili cewa wai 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 Allah yana sama. Sai ka ce kawo hadisi, babu. Wallahi Allah kai baya sama. Sai ka ce kawo hadisi, babu. Wallahi ba su da hadisi ko ɗaya wanda ya nuna Allah baya sama. Amma yanzu ana taɓa ka ce a'a, ai an tambayi jariya, annabi ne ma ya tambaye ta, aina Allah? Ta ce fi sama. Ina Allah yake? Ce ina? Yana sama. Ni abin da yake ban haushi, wai kurma ma, kurma kurma ya san Allah yana sama, amma har yanzu dan bid'a bai san Allah yana sama ba. Idan ka fusata kurma zai da Allah me yake nufi? Na rantse da wa wanda yake ina? Kurma ba ya ma san Allah yana ina, amma har yanzu dan bid'a bai gano wai Allah yana ko ina. Wani malamin su ma cewa in ka zura gugarka a rijiya, sai Allah ya matsa sannan ka ɗebo ruwa. Ina da rikodin ɗin, wallahi haka malamin su ya faɗa, sai Allah ya matsa haka sannan ka ɗebo ruwa. Akwai yana nan, zan tura Malam Naziru saboda koda wasu za su bukata. Malamin bid'an da ya manta ya zo yana bayani, ya ce wai da annabi ya mutu ya bar duniya, ya ce sai Allah sai suka ga ganyen Madina yana falau falau falau. Sai annabi ya ce sai da Ali, in kuka ga wannan ganyayen Madina suna falau falau, to ku koma gefe, Allah ne zai sauko daga sama ya shigo wannan ɗakin imin sallah. Allah zai sako, ya ce daga sama, haka ya faɗa, ina da rikodin bidiyo ne ma. Ya ce sai ya shigo, ya Allah ya shigo ɗakin. Yanzu dan Allah, tsakanin mu da su waye wa Allah jiki? Saboda gashi Allah ya shigo takurarren guri. Suka ce kuma me zai yi? Zuwa ya yi wa annabi sallah. Sai suka ce to ai abin da ya faɗa fa, zan sa mal Naziri yau ɗin nan ya sa muku kuji. Wai da ya zo zai wa annabi sallah, sai malamai suka yi tambaya. Na rasa wannan irin malamai ne suke tambayar nan. Wai Allah da zai wa annabi sallah, to ai Allah ake wa sallah, shi kuma yau zai wa bawansa sallah, to in yau bawansa sallah me i kenan? Kaga ya bauta wa annabi Muhammad. Suka ce to ai da Allah ma zai zo, yaya zai zo bayan Allah baya da kai? Da wannan lafazin, wai Allah baya da kai. Ya ce Allah baya da gaba, Allah baya da baya, Allah baya da kaza. Za ku saurara, za ku ji. To wa'annan ba zai yi mu shiru ba jama'a.
Wajibi ne mu miƙe mu raddin wannan matsalolin, a gaya wa duniya wannan abun fa zindiƙanci ne, ba addini ba ne. In muka shiru, wani sai ya ɗauka gaskiya suka faɗa, tunda bai san bihin ba. Da haka dole sai an yi raddin wannan abubuwan. Dole mu faɗaka, kar mu ɗauka cewa yin magana akan wannan kuskure wallahi shine daidai. Mun fara yi a garin nan, in mutum zai faɗi, sunan wa zai kira? To, ku kuka faɗa, ba ni na faɗa ba. Ko ba haka ba ne ba? Mutum in zai faɗi, wa zai kira? In zai rantse, wa zai rantse? Har yanzu mutanen mu ma, a cikin mu ma akwai wanda zai ce na rantse da Allah da manzansa. Baya faruwa? Amma annabi cewa man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Ko ba ka ba? Har yanzu idan za mu roƙi abu, dan Allah dan annabi, ko ba ma yi? Har yanzu ba mu gane wannan kuskure ba ne ba, kuma ba a faɗa. Amma Allah haka muke yi, dan Allah dan annabi wane, ko ba ka ba ne ba? Wallahi kuskure ne, kuma duk tasiri ne na wa'ancan yan bid'a a cikin mu. Kai, bid'a Allah ya wajaranki, me yinki kuma Allah ya shirye shi. Ai na kyautata ko? Ita bid'ar Allah ya wajaranta, me yinta ba Allah shirye shi. Dan suna cikin bala'i. Da sun san zaƙin da muke ji na sunna, za su yi bid'a? Ai sunna zaƙi ne da ita. Allah ya muku albarka, ya ɗaukaka sha'aninku, ya faranta muku rai. Imam Abi Dawud yake cewa laula hadhihi al-isabatu lan darasa al-islam. Yace ba don wa'annan malaman hadisin da Allah ya tayar suka yi raddin bid'a ba, suka tsaya akan sunna ba, ya ce da an shafe musulunci, da musuluncin ya lalace. Tsayuwar wa'annan magabatan wallahi shine Malam Jafar, Allah ya masa rahama, da ya zo ya sa Kitabut Tauhid, ya sa Usulus Salasa, ya sa Kashifu Shubuhat, ya sa Arba'un Hadis, ya sa Umdatul Ahkam, ya sa Riyadus Salihin, ya ce sifati salatun nabi. Sai aka ce sai dai wallahi kurmi aka je aka siya littattafan gaba ɗaya, aka ƙone, aka haƙa rami, aka zuba. Amma har yau ba a karanta sifatu sala. Wani malami Ahlus sunna ya ce ai oda sa kwantena kwantena arabar, ya ce si ta binnewa, mu kuma wallahi za mu siya. Wannan fa Malam Jafar an jefe shi, an da mu ɗin nan ga wannan ladanin sa ne, Shek Malam Yakub ladanin sa ne. Sanda malam ya rasu da jinin sa a cikin rigarsa, wannan ban Allah da kuke gani. Amma wallahi azim malam, ni da wannan bawan Allah, akwai sanda Malam Jafar sai da ya riƙe kafada ta kai ce Adam ku yi haƙuri. Saboda ranar duk cikin gidansa kwalabe ne kawai na habbatu sauda an jefo masa da duwatsu, haka muka dinga ɗebo su buhu buhu an jefe shi. Amma wallahi da muka ce za mu je, muka fita da abubuwanmu na wallahi shi ya danko mu haka ya riƙe mu, ba na manta ka faɗa ta haka ya riƙe kam, ya ce ku yi haƙuri, ya ce ba su fahimci zaƙin abun da muka ɗanɗana ba ne. Da wannan lafazin wallahi al'azim haka ya faɗa, ya ce addu'anmu Allah ya sa su gane. Haka wannan adawar da suke ta banza suke. Yan uwa, a gurguje, Az-Zahiri yana cewa la ya talabul haditha min ar-rijal illa dhukranaha, illa dhukranuha. Yace babu wanda yake neman hadisi yake iya jurewa nemansa a cikin 'yan maza sai 'yan maza ɗin, sai masu juriya. Ka san akwai malaman hadisin da saboda wahala a neman ilimin hadisi sun tsinci kansu a sahara, idan suka yi fitsari jini suke zubarwa, kuma haka suka jure. Akwai wanda ya tsinci kansa a sanadiyar ilimin neman hadisi gaba ɗaya ma ba gida gaba ba gida bawa, kuma ya rasa ruwan da zai sha, fitsarinsa yake sha kawai don ya kiyaye sunnar manzo Allah. To yanzu kana nan zaka ji wani dan bidiya ya ce ka ji shegu masu shan fitsari ko? In mushe ya kama ma mu ci ba za mu ci ba? Da nassin kuma me? Alqur'ani taba muka ji me? Yawwa, inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa me? To shine inna ma harrama alaikumul maitata waddama, amma sai aka ce faman turra ghaira bagin wala adin fala. Kaji ma inda aka samu halaccin. In za ka mutu ko ba za ka ci mushe ba, ba ruwa kuma ga alamun za ka mutu, sai ka fitsarin ka sha, ya halatta. Kar ma mu shiga da zurfi fada, na ba ku fitowar da tafi wannan ƙarfi, amma dai bana tare da fatawar, amma zan faɗe ta.
Akwai malaman da suka ce kuna tafiya ku uku ko ku biyar, sai ba gida gaba ba gida baya, an rasa abinci, komai ya kare, kuma ga dole sai an mutu. In aka yi wannan duk mutuwa za ku. Suka ce sai a ƙuri'a kawai a cinye ɗaya. Wannan fatawar fa ahli sunna ba sa tare da ita. Na faɗa ne a babin nishaɗi kuma, amma yana nan a rubuce. Don yanzu sai wani ya shirya ce sun halatta shegu mayu, ko ba haka bane ba? Shegu mayu, yawwa. Suna kawo irin wannan a babin lalura ba ta rasa ɗakin kwana. A Ibn Kasir ya kawo cewa an yi lokacin da wata yunwa da aka taɓa yi a duniya, idan aka ɗauko gawa za a wuce da ita, sai a neme ta a rasa, mutane sun cinye ta. Ibn Kasir ya kawo wata yunwa da aka taɓa yi a tarihin duniya. Allah ya raba mu da ita. Kaga har yanzu Buhari mumini ne kenan. Allah ya masa rahama. Qala al-A'mash, dan tabawa ne, yace: la a'lamu qauman afdala min qaumin yatlubuna hadha al-hadith wa yuhibbuna hadhihi as-sunnah. Yace in ji A'mash, kun san A'mash shine Sulaiman bin Mihran. A'mash babban malami ne na hadisi, yana da qira'a, malami ne ƙyaure, yana cikin masu rowar hadisi, amma kuma ɗan baiwa ne, ga ƙarfin hadda. Amma shi tsarinsa shine wato yana cizga ɗalibai. Tsarinsa yanzu idan ya zo zai baku karatun hadisi, saboda wai ya tabbatar da na Allah a cikinku, to yana da wata karya kawai sai ya sako muku ita, ga ta da cizo. Wanda ya fita da gudu da wanda ya doge, to wanda suka fita kawai sai ya ja ƙofarsa, sai ya ce to ku ne na Allah tunda ba ku tsere ba. Sannan wani lokacin karyar ta idan abin sa ya motsa, sai kawai ya jawo wani ɗalibi, sai ɗaɗa masa duka a cinya, ya gasa masa muntsi, kuma ana karatun hadisi. Idan ya ɗan nuna bai ji daɗi ba, sai ya ce ba ku da tarbiyya, duk sai kore ku. Da haka idan ya jawo ka ya fara ɗaɗa ma duka,
Sai gari ya waye.
Idan ya ja ka ya fara ɗaɗa ma duka, abu ɗaya kawai yake yi, sai ɗalibai su yi ma haka, ka yi haƙuri. Wata rana wani ɗalibinsa ya raka shi jana'iza, sai dama to in yamma ya yi darir ne, baya ganin in yamma ta yi, idansa sai ɗauki. Sai da aka ja har aka yamma wannan jana'iza, sun juyo za su tafi, zai ɗan jagora sai ce a ai malam, wallahi ba zan kai ka gida ba. Ya ce me yasa? Ya ce wallahi sai ka bani hadisi. Ta ce sai ka ne? Ya ce wallahi sai ka ban hadisai. Sai da ya dinga gaya mai hadisi, yana ta rubuta, yana ta rubuta, yana ta rubuta, sai da aka zo wata gaba sai ce to malam, minti da sai ya sake shi, sai je ya dawo. Sai da ya ce to mu tafi ka kai ne gida. Suna zuwa bakin ƙofa za su shiga gida, ya sha ba ya ji ƙauran ƙofar gidansa ne, sai damƙo wuyan ɗalibin ya haɗa da bango ya shaƙi, ya ce ba ni takarduna. Sai ce malam, ruwa ta sha. Ya ce wannan hadisan da kake magana da na ce ma minti ɗaya, wani ɗalibi na ba na ce je ɓoye mana dan na san halinka. Sai ce to kayi ta banza, duk da ma masu rauni na baka. Ya ce ban yadda da kai ba, domin na san malam da kai wa Allah ƙarya ƙwara a joho ka daga dutse ka fashi. Ya ce je ka, Allah ya isa.
Kai, Allah saka da alkhairi.
To ni gaskiya malam, kaga takardun nan guda 20 ne, kuma wallahi guda shida na karanta. Auliya Allah falaysa lillahi waliyun. Yace idan aka ce ma abota sanin hadisin manzo Allah da Qur'ani ba su ne waliyai ba na gaskiya, yace to ni ban san ma wani waliyi a duniya ba. Wannan magana haka ne ko ba gaba ne? Allah ya ji kan Malam Jafar, ina yawan ambatarsa ne saboda yan bakin ciki. Mutum ya rasu ranar Juma'a da asuba, yana sallah, yana karanta Qur'ani, adadin mutanen da ba wanda ya san alƙalamin adadin su suka shiga makabarta suna kuka suna Allah ya ji kansa. Dan Allah walitaka ta tabbata ko tabbata? To mun ba da assignment, duk tarihin da aka yi na waliyan Bagadada a samo mana irinsa ƙwaya ɗaya. Wallahi babu. To shi yasa Malam Jafar yake shan hasada. Ba wani dalili bane, wannan ne. Ya za Allah ya kashe ka ranar Juma'a da asuba, man salla bardaini me fil janna, sannan kuma kana cikin sallar Kana karanta Qur'ani. Sannan wallahi wani abun mamaki shine ga malam shaida ya rungumo littafin da yake koya mana a wannan asubar, ana idar da sallah karantar da mu zai kaga ya fito da summa jihadi karantarwa. Allah ya tattara ma wannan a gabana. Malam Isiyaka Rabiu yake cewa da za a siyar masa da wannan mutuwar da duk abin da ya mallaka, ya ce wallahi zai siya. Dan me khalifa ne na me na Tijjaniya, ya sha'awar mai mutuwar ahalus sunna, Allah bai rubuta mai ba. Kun gane wannan maganar kuwa? Mutuwar waye sha'awa? Ahalus sunna. Shi sa Imam Ahmad ya ce man mata alal islami wa sunna mata alal khairu kulli. Ce duk wanda ya mutu akan musulunci da sunna ya mutu akan alkhairi gaba ɗayansa. Wani malami ya ce inda yanda za ka yi kar ka mutu sai a sunna, to ka dage kai haka. Kamar yadda annabi ya ce inda yanda za ka yi ka mutu a Madina, ka mutu a can. Annabi ne ya faɗi wannan. Ya ce da yanda za ka yi ka yi cikumurɗa, ka yanda za ka yi ka doge sai dai ka mutu a Madina. Ya ce daure ka mutu a can saboda akwai alheri. Ai yana can, shi yana ina? Yana Madina. Sannan Dujal ba zai shiga Madina ba. Sannan kana kusa da annabi, a kai ma ka san akwai bayani. Ya ce inda yanda za ka yi ka mutu a can, dage ka mutu a can. Allah ya faranta muku rai. Qala Imamu Ahmad bin Sinan al-Wasiti, Ahmad bin Sinan al-Wasiti yake cewa laysa fi dunya mubtadi'un wa huwa yubghidu ahli sunnah illa wa huwa yubghidu ahli sunnah, wa idha ibtada'a ar-rajulu nuzi'a halawat al-hadith min qalbi. Yace babu wani dan bid'a a duniya da aka taba yi face sai kaga yana kin sunna. Yace duk wanda ka samu cewa yana ya kirkiri bid'a, Allah yana zare masa ɗanɗanon zaƙin hadisi daga zuciyarsa. Hadisi ba zai mai daɗi ba sai dai labarin wasu mutane. To kaga wannan ya asara ko bai ba? A ce ya kamata a ce wata maganar annabi ta maganar annabi ta maganar wani ta fita annabi daɗi a gurinka? To wannan in kana so ka ga hakikanin a ina maganar wani take finta annabi daraja, to tafi ɗariƙa. An bayanci wannan ko? Ina ta sauri ne, ina ɗan tsatsallakewa saboda mu samu mu ɗan faɗi wasu abubuwan masu muhimmanci. To
Ci gaba.
Ɗaya daga cikin malamai da ake cewa Khatibul Baghdadi, a cikin littafinsa da ake cewa Fil Fiqhi wal Mutafaqqih, Fil Faqihi wal Mutafaqqih, shi abin da ya rubuta littafin shine ya ce akwai faqihi wanda yake amsa faqihi, akwai al mutafaqqih wanda shi da'awar fiqihu yake amma bai da fiqihu. Warware jahilai a cikin littafin. To a wannan littafin nasa ya yi wani bayani mai girma, amma kafin mu zo mu yi bayanin wane ne Khatibul Baghdadi, Abubakar Ahmad bin Ali bin Thabit bin Mahadi yake cewa kullu man ansafa alima anna al-muhaddisina ba'da al-khatib iyalun ala kutubihi. Yace duk wanda zai adalci ya san Khatibul Baghdadi, in dai za ka yi adalci, ce duk wanda ya zo a bayan Khatibul Baghdadi, in dai a bayansa ka zo, to kai kana cikin almajiransa kawai, kai iyalinsa ne, domin littattafansa ka karanta ka zama abin da ka zama. Sun ce ba a san wanda ya rubutu ma irin nasa ba, ba a san wanda ya rubutu. Daga cikin baiwar Khatibul Baghdadi shine yana makaranta ana karatu darasi irin wannan, sai ya dinga rubuta littafi ko yana kwafar wani littafi can daban. Malamin su kuma yana ta karantar da hadisi, shi ba wani littafi daban yake rubutawa. Idan malamin ya dawo ya tambaye shi me aka yi yau a darasi, tun daga farkon darasin har ƙarshe zai kawo hadisan ba tare da an ci gyaran sa ko da na wasali ko harafin wau ba, saboda ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Khatibul Baghdadi ɗan baiwa ne ƙarshe. Akwai Ibn Makola, ɗaya daga cikin wanda suka yi magana a kansa, kuma ɗaya daga cikin almajiransa, ya ce kana Abubakar shine Khatibul Baghdadi, ya ce akhirul a'yani mimman shahidina, ya ce shine ƙarshen wanda suka shahara ilimin hadisi a abin da muka sani. Ya ce shine ma'rifatan, ya san hadisi, wa hibzan, ya kuma haddace hadisi, Wa itiqanan, ya kyautata hadisi, wa dabtan, ya kuma kiyaye furta shi. Yace wannan muka sani. Al-Mu'taman As-Saji yake cewa ma akhrajat Baghdad ba'da Darul Qutni ahfaza min Abi Bakar al-Khatib. Yace a Baghdad ba a samu wani mutum bayan rasuwar Darul Qutni ba wanda ya kai Khatibul Baghdadi, ba a san shi ba. A kun san Darul Qutni ko? A ilimin hadisi kuna jin labarin kuma tarihin Darul Qutni. A batun ƙwaƙwalwa, Darul Qutni kutun ɗin ne, wana audiga ne. Ka san asali fa a Larabci abu mai laushi shine yake da ƙarfin ƙwaƙwalwa. Misali, Balarabe in ya ce daƙiƙ, haza rajulun daƙiƙun, yana nufin wannan mai kwakwalwar gaske ne, daƙiƙi ne, ma'ana ya ƙware, kwakwalwar ta kai ƙarshe. Amma Bahaushe in ya ce daƙiƙi, jaki. Ina ba ta ambace a ba shi sa muke da malami ba, Ibnu Daqiqil Id. Ka fahimta ko? Ibnu wa Daqiqil Id, ai gari shine daqiq ko laushi da yake da shi. To sun ce Darul Qutni, an ce masa Darul Qutni ne saboda mai ƙarfin kwakwalwarsa. Sun ce ba a san irinsa ba a lokacinsa. Wata rana lokacin kasuwar a yi wa manzan Allah ƙarya ta bayyana a Bagadada, Daru Kutuni ya tara mutane, ya hau kan duro ya tsaya, ya ce: "Ya ahala Bagadad, la tazunnu anna ahadakum ya qadiru an yakdhiba ala rasulillah wa ana hayyun." Ya ce: "Ya ku mutanen Bagadada, gaba ɗayan ku ku ji ku sani, kar ku yi tsammanin wani daga cikin ku zai zo iwa manzan Allah ƙarya ina raye, ba ku isa ba. Ce duk wanda ya ƙarya a hadisin Annabi, zan ce ƙarya yake." Daru Kutuni kenan. To sun ce bayan da Daru Kutuni ya bar Bagadad, ba a samu wani mutum da ya kai ƙarfin ƙwaƙwalwa da ilimin Khatibul Bagadadi ba. Haka kenan Khatibul Bagadadi babban mutum ne. Ina ba ta fahimci wannan. Amma wasu malaman hadisi suka ce wannan fa a Mashrik kenan, ɓangaren Bagdad da can yankin su shine babu kamar Khatib. Amma suka ce a Maghrib, abin da ya shafi irin su Tunus, Sajistan da makamantansu, a wannan ɓangaren kuma akwai Ibnu Abdulbar Annumari. Sun ce a wannan lokacin dan zamani ɗaya suka yi, ana ce masa imamu duniya, malamin duniya gaba ɗaya. Dukkaninsu ana musu wannan alkunyar. Allah ya ji kansu da rahama. Imam Zahabi yana cewa imamul auhad, ya ce Khatibul Baghdadi malami ne ɗaya ɗaya da babu irinsa. Al'allamatul mufti, ya ce malami ne mai bada fatawa. Alhafiz, wanda yake ya haddace. Annakid, wanda kuma ya kware a wajen ya naƙadi, ma'ana idan ya rafkiya to rafkiyar ta tabbata kenan. Allah ya masa rahama. Muhaddithul waqt, yace muhaddithul waqt, malami na zamanin sa, sahibut tasanif wal khatimatul huffaz, yace shine cikamakin waɗanda suka yi ragowa a mahaddata a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Imam Ibn Asir yana cewa wa kana imamad duniya fi zamanihi, yace shine shugaban malaman duniya a lokacinsa. Allah ya masa rahama. To me wannan malami yake cewa? Yace idan ka ga anna ta'ina fi ahli hadith, yace idan ka ga wani mutum yana sukar malaman hadisi, yana ci musu mutunci, yace ahadur rajulain, yace ɗaya ne daga cikin mutane guda biyu. Kaga wani ya zo yana cewa ai malam wani dan ƙwaya ne, wai sai nuna malamin hadisi ai dan ƙwaya ne, sai ce ai malam wani kaza ne, yana zagin malaman hadisi. Ko ya ɗauko Abdullahi ɗan gidan Imamu Ahmad bin Hanbal ya zaga. To ya ce ɗaya daga cikin mutane guda biyun nan ne, in ji Khatibul Baghdadi. Ya ce imma ammiyun jahilun, ko da ya zama gama gari ne, banza a banza ne a cikin al'umma, kuma jahili. To inda kaga mutum yana zagin malaman hadisi, to a nan gidan yake, kaso na farko kenan. Ya ce in ba haka ba, au khasiyun mutahamil, ya ce to sai dai kuma ya zama to a yana da wani ɓangare na ilimi, amma kuma mai zalunci ne da biɗa a ransa, sai ya hana shi yau malamin hadisi adalci. Allah ka shiryar da mu. Shi jahili ana masa uzuri saboda shi sarkin kansa ne. In kana neman wanda shi ya naɗa kansa sarauta, to jahili kenan. Allah ya raba mu da sharrin jahilci. To ƴan uwa masu daraja, ai ba zai yi ba. Az-Zahiri yana cewa al-ilmu inda ahlul jahl qabihun, shi ilimi a wajen ma'abota jahilci to abun banza ne. Haka ne ko ba ba ne? Shi jahili in ya kai jahili, ilimi a gurinsa yana da kima?
To amma ku ji, kama annal jahala inda ahlul ilmi qabihun, shi ma jahilci a wajen malamai me shi ma abin ki ne, abin banza ne. To amma wa yake kan daidai? Malami. To da haka ka daina damuwa da in ka ga jahili yayi jahilci, ya zo social media ya tafka jahilci, ya yi wauta, kar ka damu. Shi a iya abin da yake gani ilimi ma abin adawa ne, abin banza ne. Da haka sai kaga ya shiga rigar ilimi, ya ɗauko wannan, ya kwamace wannan, ya yi wannan. To dai daga ƙarshe, ƙarshen karamar da zai samu, zaka gan shi da singileti.
Allah saka da alkhairi.
An-nasihatul akhira, Allah ya ce da mu fafirru ila Allah. Ita ce nasiha ta ƙarshe. Malam, mu ƙarasa. Fafirru, dukkaninmu mu tattara kayanmu mu koma wajen wa? Ubangiji ne ya faɗa ka, fafirru ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin. Yace duk ku tattara ina ku ina ku. Malaman Qur'ani suka ce duk Qur'ani wannan ayar da wannan ma'anar ita kadai ce, da kuma wannan lafazin na fafirru ila Allah. Allah ya ce ku falfalo da gudu ku zo guri na, kar ku yadda wani ku ɗan fare da shi. Shine ai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in din. Bai ce fafirru ila fulanin wa fulanin wa fulan ba. Annabi ya karanta wa sahabbai wannan ayar, fafirru ila Allah inni lakum minhu nasirun mubin. Annabi yanzu wajen waye ce mu gudu? Wajen Allah. Wajen sa ake fakewa. Alfiraru daga farra ne, ya firru firaran. To da haka in an ce qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al maut aw al qatl, gudun ku da za ku guje wa mutuwa zai amfana? Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi, ba a gudarwa mutuwa. To ka gudu, ka tattara inaka inaka, ka koma ka zama na Allah, ka zama ahalus sunna na gaskiya. Imam Tabari da ya zo tafsirin wannan ayar sai ya ce uhrubu ayyuhan nasu min iqabillahi ila rahmatihi. Yace mutane ku gudu daga azabar Allah ku koma wajen rahamarsa. Wallahi zamanka a bid'a daidai yake da kana zama a cikin azabar Allah. Rayuwarka a sunna ka gudu ne zuwa ga rahamar Allah. An fahimci wannan? Shine ya ce uhrubu ayyuhan nasu min iqabillahi ila rahmatihi bil imani bihi, ta hanyar imani da Allah, wattiba'i awamirihi, da bin umarnin Allah, wal amali bi ta'atihi, da aiki da da'ar Allah. Imam al-Qurtubi yake cewa ma'anar wannan aya, qul lahum ya Muhammad, ka gaya wa mutane fa firru ila Allah. Me ma'anar? Ka gaya mutane firru min ma'asihi ila ta'atihi, su daina saba wa Allah da manzansa su koma yi wa Allah da manzansa biyayya. Shine ma'anar ayar. Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anar wannan ayar shine fa firru ila Allah bi taubati min zunubikum, ku koma izuwa ga Allah, ku tuba izuwa ga zunubanku da kuka aikata na baya da bid'ar da kuka yi a baya, ku ce Allah mun tuba, mun daina, mun kama sunna, ku tuba. Ina fata an bayyana wannan. Qala ba'd al-mufassirin, wani daga cikin malaman hadisi a Qur'ani da ya zo zai fassara wannan ayar ya ce firru min ta'ati shaytan, ku gudu daga yi wa shaytan da'a, ila ta'atir rahman, ku koma yi wa ar-rahman ta'a. Firru min ta'ati shaytan ila me? Ta'atir rahman. To ai shine Ibn Taymiyya ya ce al-furqan baina awliya'ir rahman wa awliya'ish shaytan, mai rabewa tsakanin wai suwaye waliyan Allah na gaskiya daga waliyan da suke na shaidanu. To sai ka je ka auna wannan, kai za ka auna ka gano suwaye waliyan Allah na gaskiya daga kuma suwaye waliyan shaidan. Amma ga shi malaman tafsiri sun ce firru min ta'ati shaitan ila me? Ila ta'atir rahman. Wasu malaman tafsirin suka ce firru min al-jahli ila al-ilm, ku tashi daga jahilci ku je ku koyi karatu. Wa min al-kufri, ku bar aikata kafirci, ila al-iman, ku yi imani zuwa ga Allah. Wa aqul, ni kuma nake cewa firru min al-bid'ati ila sunna, ku tashi daga bid'a ku tafi ina zuwa ina? Firru min ulama'il bid'i wal hawa ila ulama'is sunnati wal aqidatu sahiha. Ya yan uwa, a nan da ya kamata mu karkare wannan laccar tamu, tare da wallahi ko rabi ba mu karanta ba, amma in Allah ya haɗa mu wani lokaci sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Aqulu qawli hadha, fa subhanaka allahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.